Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya raya zuri'ar mu, yi mata albarka, kuma Allah ke mana albarka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya mana gafara. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidi wa habibi wa maulaya wa qurratu aini wa wasilati ila rabbi, سيد الفاتح الخاتم، وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. Akwai hadisi da Imamu Tirmizi da Ibn Majah da Imamu Ahmad suka ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutane guda uku in sun yi addu'a, Allah baya mai da addu'ar. Da sun ɗaga hannu sun ce ya Allah, sai Allah ya ce labbaika. To kar ka ga kayi addu'a baka gani ba yanzu ko gobe da safe, a'a, ka yi haƙuri, komai yana da iyaka. Wanda ya addu'a, Allah yana iya bashi abin nan take in ya so. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Allah yana iya bar maka sai wani lokaci. Allah yana iya raba ma biyu, ya baka rabi a nan, ya baka rabi a lahira. Allah yana iya ɗauke maka wata musiba ta taho gadan-gadan, amma kai baka ma sani ba, kai kuma kana ta addu'a. To na musibar sai Allah ya ɗauke maka wannan musiba. Ina yiwa kuma ka yi laifi, kana da zunubi tsakaninka da Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya yafe ma. Saboda haka shi mai addu'a bai taɓa faɗuwa banza ba. As-sa'imu hatta yuftiru, mai azumi lokacin da kake cikin kishirwa da yunwa, duk abin da ka yi addu'a Allah yana amsawa. Wal imamul adilu, da shugaba adali, shugaba jagora. A kamfani akwai shugaba, a gwamnati ta jiha akwai shugaba, a gwamnati ta ƙaramar hukuma akwai shugaba, a gwamnati ta ƙasa akwai shugaba, a duniya akwai shugaba. Tamam, mu dai shugabanmu Annabi Muhammad, shi kan adali ne, ya zo ya isar da saƙon Allah ya kuma tafi. Ya bar mana abubuwa guda biyu, ya ce idan mun riƙe ba za mu hallaka ba: littafin Allah da sunnarsa. Manzo Allah kyakkyawan jagora. Ya bar mana halifofinsa irin su Sayyidina Abubakar, Allah ya kare yadda a gare su, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Aliyu, da sauran guda 10 waɗanda aka yi musu bishara da gidan aljanna. Fitina ba ta tashi a duniya ba sai lokacin da aka kashe Sayyidina Umar da kisan Sayyidina Usman. Daga nan duniya ta ɗauki zafi. Sayyidina Aliyu, wani ɗan iska marar mutunci, Abdurrahman bin Muljam, shi ne kashe Sayyidina Aliyu, kuma wasu ɗansu suka yi murna. Wasu shaidanu su suka haura gida Sayyidina Usmanu yana cikin karatun Alkur'ani, suka hallaka shi. A wani sahabi ya zo yana duba Annabi sallallahu alaihi wasallama a masallaci, bai ga Annabi ba. Sai ce, sai tamari ce, ko kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama? Sai ce, ai na ga yayi nan ko kamar za shi wajen gonar can. Sai bi shi, da ya bi shi ya shiga gonar. Manzo Allah ya gama abin da yake yi, sai ya sa kafarsa ya janye rigarsa, sai ya zauna gefen rijiya, sai ya sa kafarsa a cikin rijiyar.
Wato tana lilo. An gane ko? Kamar ka zauna kan banci haka mai tsawo, sai ka saki kafarka tana lilo. To shi wannan sahabi ya gaida Annabi, sai ya koma waje, sai ya zauna, sai ce yau dai sai na zama ni ne sarkin ƙofar Annabi. Can sai wani ya zo, sai ya buga ƙofa, shi ma an gaya mara Annabi yana nan. Sai ce wane ne? Sai ce Abubakar. Sai ce ala risilika, kaɗan jira da kaɗan. Sai ya shiga, sai ce ya Rasulullahi, Abubakar yana neman izini. Ya ce ka ce ya shigo kuma ka yi masa bishara da gidan aljanna. Ya koma ya ce manzo Allah ya ce ka shigo kuma yana ma bishara da gidan aljanna. Shi ma da ya shiga ya ga Annabi ya sa kafafuwansa haka a cikin rijiya ya nade abin, shi ma sai yi kamar yadda Annabi ya yi sallallahu alaihi wasallama. Sai ya koma sai ya zauna a bakin ƙofa. Sai ji wani ya kwankwasa ƙofa, sai ce wane ne? Ya ce Umar dan Khattabi. Sai ya ce ala rasulika, ya ce kaɗan jira. Sai ya shiga, sai ce ya Rasulullahi, Umar ina neman izini. Annabi ya ce ce ya shigo kai masa bishara da gidan aljanna. Shi ma ya je, yadda ya ga Annabi ya yi da Sayyidina Abubakar, shi ma sai kwaye kafarsa sai ya sa cikin rijiyar ina kada taka. Sai ya koma ya zauna. Sai ya ji wani ya taba ƙofa, sai ce wane ne? Ya ce Usman dan Affana. Sai ya ce ala rasulika. Sai ya shiga ya ce ya Rasulullahi, Usman yana neman izini. Sai ce ka ce ya shigo kai masa bishara da aljanna tare da wani bala'i da zai same shi nan gaba. Ya je ya ce manzo Allah ya ce ai maka bishara da gidan aljanna ma'abalwa tusibuka, tare da wani bala'i da zai same ka. Sai ce alhamdulillah. Shi ma sai je shiga isa. To kashe waɗannan bayin Allah, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, daga nan duniya ba ta sake zama lafiya ba. Aka biyo kuma kan jikan Annabi Muhammadu, a ɗaya daga samarin gidan aljanna, shine Sayyidina Husaini. Shi ma aka kashe shi a Karbala a ƙasar Iraki. Kuma wanda ya kashe shi ma yana ga yana nuna mai ce kai ka san ni? Kai ce na san gama, kai ne Usaini. Dan wa? Yace dan Aliyu. Baba ta ya ce Fadima. Kakana ya ce Annabi Muhammadu. Babana ya ce Ali dan Abi Talib. Yace in ka kashe ni wuta za ka? Yace in na mutu ka ce a kai ni ƙarshen wutar. Ya kuma kashe shi. To duk fitintunu suna ta tafiya iri-iri, sai dai jama'a mai ta haƙuri. Kullum mu yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana: in fitinan mata ta so ta zo da sauƙi, in ta ajali ce, in Allah ya ma sutura, ka yi kyakkyawar mutuwa da imani. Kullum wal huwallahu ahad da safe uku, wala uzu bi rabbil falaq uku, wala uzu bi rabbin nas uku, a dinga karanta su da safe da bayan sallar magariba. Idan an zo kwanciya haka a dinga karantawa, ana tofawa, ana shafe jiki. Idan Juma'a ta yi, a dinga karanta Suratul Kahafi, ba ta wuce minti 15. Ko Dujal ne ya bayyana, fitinarsa sai Allah ya tsirar da kai. Ka san manzala yana cewa ba fitina wadda yake tsoron bayyana ta irin bayyana Dujal. Zai bayyana, yana nan. Daga cikin sahabban Annabi wani ya hau jirgin ruwa, Tamimu Dari. Jirgin ruwan ya karye da shi, ya karye da su, suka fada wani tsibiri. A nan suka ga Dujal, sun ga wata dabba. Hadisin yana ɗan tsawo, za mu gaba da irin karatun a gaba. Dujal zai bayyana, zai yawo ko ina a duniya, sai ya shiga ko ina a duniya. Wata rana mahaifina da ya fusata yana cewa ai Dujal ba abin da zai sa ya shigo Kano. Sai na ce masa, baba, me yasa? Sai ce masoya Annabi sun yawa. Sai na ce to amma ai ka taɓa gaya mani cewa Madina ne da Makka ba zai shiga ba. Sai ce eh, ai na manta, saboda tunanin yadda Kanan take ne da san manzo Allah, sai na ga ba zai iya shigowa ba. To Dujal zai shiga ko ina a duniya banda Makka da Madina. Makka ma da Madina Allah zai aiko mala'iku su kewaye ta da sanduna. Sai ya hau dutsen nan na Uhudu, ya hangi cikin garin Madina, ce can ne gurin Muhammadu ko? Ana tabinsa mata Kowa, duk wani fitinanne a duniya, duk wani makaɗi da mawaƙi, duk wani makaɗi da mawaƙi sai ya bi shi. Zai kashe kuma ya raya, ya game da kai ya kashe ka, ya ce kuma tashi da yadda ta, ni ne Allah, kuma ka tashi. Ya zo gari zai wuce, mutan gari ce ba za mu yadda da kai ba sai ka ta da kakanninmu. Ya tsaya kan kabari ya ce kai na kabari, tashi, ni ne Ubangijinka. Sai ya tashi, sai ya ce kai, wannan Allah ne, ku bi shi. Shaidanu ne suka shiga kabarin suka tashi suke nuna shi. Manzo Allah ya ce idansa ɗaya, dujal idansa ɗaya mai shafaffen diddige. Allah ba mai ido ɗaya ba ne, Allah ba mai shafaffen diddige ba ne. Zai yawo ko ina, za a dinga bin sa. 'Yan mata, tun da mai rai yake ga mata kyawawa a duniya, bai taba ganin irin waɗannan ba da suke bin dujal, da makaɗa da mawaƙa. Manzala yana cewa wutarsa aljanna ce, aljannarsa wuta ce. To fitina ga ta nan. Manzala ce fitar dujal fitina ce babba. A lokacin ne Annabi Isa kuma zai sauko daga sama. A lokacin Imamul Mahadi zai fara bayyana. Duk wannan inda ake damar wannan tsakanin Syria da Palestine da yana duk annan za a yi wannan dambarwar. Mai tsawon rai zai gani, amma dai ba ma tsammanin muna cikinsu. Shugaba adali, shugaban da ba za ka yi mar Allah isa ba. Shugabanci ina da wahala, ɗan uwa. Wanda duk zai shugabanci ya yi ɗamara, wanda duk zai shugabanci ya tsaya ya yi ɗamara. Yadda ka dawo Alƙur'ani ka rantse da girman Allah, to ka tsaya fa, saboda abin da yasa za a baka albashinka cikakke, naka ne halas. To me naka na ɗiban kayan mutane? Ya ba za ka tausaya wa mai albashin 20,000 ba, kai kana ɗaukar 200,000? Yaya ba za ka ji tausayin mai ɗaukar albashin 20,000 ba? Yaya mutum zai zo neman aiki wajenka, kana da yadda za ka taimaka mar ya ɗauke shi a gurin aikin, amma ka ce sai ya baka rabin albashinsa, ko kuma sai ya baka rabin albashinsa na wata 3, ya dinga ɗaukar rabi, kai ma kana ɗaukar rabi, sannan ka ɗauke shi aiki? Wannan zalunci mai yawa, akwai zalunci. Yaya mace za ta zo neman aiki wajenka ka ce sai ka sadu da ita? ‘Yar wani ce ko ƙanwar wani, ƙila ma matar aure ce, amma ka ce sai ka yi zina da ita sannan ka ɗauke ta aiki. Ba ka da girma a idanta, tana kallon ka fajiri, e mugu wanda ba shi da imani. Duk da ita ma fajirar ce, ta yi a kan larura ta ƙarya ta ƙarya wanda shaidan ya ɗora ta akai da mummunar zuciya. Don addinin Musulunci ba zai yadda ba don ta zo neman aiki sai an yi zina da ita sannan a bata aikin. Ƙila wannan zinar kayi mata ciki, ba mamaki mijinta ya reni cikin, ta haifa masa ɗa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To ko kuma ga wannan gurin ya dace da wani, sai ka ɗauko wanda bai dace ba sai ka ɗora a wajen, ka yi zalunci, ka yi zalunci. Annabi na cewa idza usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a. Idan aka ɗauki mutum aka ɗora shi ba wajen da ya dace ba, Annabi ya ce to alamomin alƙiyama ne, kowa ya shiri. Alamomi ne na cewa ga alƙiyama nan ta taho. Ba ga shi ba yanzu sai a ɗaura jahili akan malamai, jahili wanda bai iya komai ba, sai malamai su dinga bin sa saboda gero ko shinkafa. Jahili wanda ba malami ba, jahilin da ba malami ba yana kan malamai, kuma malaman sun kuyar mar. Wani ma idan yana huɗu ba in ya gani sai ce ku buɗa mar, yanke huɗubar, saboda ɗan abin da aka kawo mar la yusmin wa la yughni min ju'in. Kuma.
Ko mutum ya tada sallah a masallaci, sai a ce ai ana kira, sai ce assalamu alaikum, gani ka cuci kanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa wal imamul adilu, shugaba adali, adalin shugaba, wada watul mazalumi, addu'ar wanda aka zalunta ya ce Allah ya isa. Ka je za ka ci masa mutunci ko ka ƙwace mara ƙasarsa ko gidansa ko motarsa ko dukiyarsa, ko ka tare shi a hanya ka yi masa fashi ko ka yi mara ƙwace ko ka yi mara kaza, ya ce Allah ya isa, ya yarfa'u Allahu fawqal gamami. Idan mutum ka zalunce shi, misali a ce kai mai mulki ne ko kai abokin wani mai mulki ne, ko ka isa in ka yi ba mai ma magana, to Allah ya isan wanda ka zalunta, ɗaga ta Allah yake akan girgije. Wai fitaulaha abwaaba sama'i, a buɗe ƙofar zaluncin da aka yi Allah ya isa, Allah ya buɗe mata ƙofar sama. Wa yaqulur rabbu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa izzati, na rantse da buwayata, la'ansurannaka walau ba'da hinin, wallahi sai na saka ma ko bayan wani lokacin. Ta yanwa ya zami mu yi haƙuri da zaluntar bayan Allah. Zaluncin nan gashi nan iri-iri, a baka amana ka rabar ka riƙe, a yi ambaliyar ruwa a baka abin da za ka taimaka wa waɗanda suka galabaita ka riƙe, a baka wannan kai ai azalimi shi kansa ya san azalimin ne, ba sai an gaya mar ba. Wannan kenan. Yaya za mu yi kenan mutum ya tsaya a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala? Wani hadisi na Imam Tabarani, Allah ya ƙara masa yarda, daga Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara mar yarda, ya ce hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce afdalun nasu inda Allahi manzilatan yawmal qiyama, wanda yake da kyakkyawan matsayi ranar alƙiyama nan ga Allah, imamun adilun rafiqun, adali, adalin shugaba, kansila, hakimi, dagaci, alkali, kai duk wani wanda yake da jagoranci, mafi darajar mutane ranar kiyama wajen Allah mai adalci. Wa sharru ibadillahi inda Allahi manzilatan yawmal qiyama, mafi sharrin mutane ranar alkiyama da mummunan mazauni in alkiyama ta tsaya, wane ne? Imamun ja'irun, ja'irin mai mulki, ja'iri mai neman mata mutane, azzalimi mai cutar da bayin Allah, suna masa Allah ya isa. Wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai ƙyale shi ba. Imam Tabarani fil Awsat. Akwai hadisi kuma wanda Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yuja'u bil Imam al ja'iri yawm al qiyama, za a zo da ja'irin shugaba ranar alkiyama, fata khasimahu ra'iyatu, talakawanka su yi maka zanga-zanga a filin alkiyama, talakawanka su yi ma zanga-zanga, su yi kanka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce duk abin da ya yi muku ina sane. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce toshe babbar ƙofa jahannama, a kumbura ka, ka zama ƙato, kai girma, ka faɗa ka nan zuwa nan Allah kaɗai ya san iya girmanta, ba tsawonka ba, ba jikinka ba. Talakawa su yi ta jayayya da shi har a ƙarshe su rinjaye shi da hujja. Sai Allah ya ce kutsa cikin wutar jahannama. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Allah ka kiyaye mu. Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, wani hadisi da Imam Muslim ya fitar a nasa littafin, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce arba'atun, mutane guda huɗu Allah yana fushi da su. Mutane guda huɗu suna zama cikin fushin Allah Tabaraka wa ta'ala. Albayya'ul khallaf, mai sai da kaya da rantsuwa, duk abin da zai sai billahi allazi la ilaha illa huwa kaza ne, ƙarya yake. Mai rantsuwa da girman Allah, yawa duk abin da zai sai ya ce billahi lazi wallahi. Wannan rantsuwa za ta danna ka cikin jahannama, ka daina. Menene yasa waɗanda ba musulmi ba suka ɗauke mana karatu, suka yi babban shago, katon kanti, wannan ₦10, wannan 9, ga original 1000, ga ɗan China 700, ga Taiwan 600. In ka sai ɗan Japan akalla sai ya shekara wajen uku huɗu. In ka sai wannan na ƙasa shekara ɗaya ko da ɗan wani abu. In ka sai na ƙasa wata 6 ya fara koɗewa. Ai an nuna ma, ko ba haka ba ne? Kaga ba zalunce ka ba. Menene ya sa ne 'yan kasuwa kai gobara gobaran nan da ake yi, gobara da ake yawan yi, me yake jawo wannan ne? Dukiya ba ta hallaka a fili ko a ruwa sai an hana zakka. In ai akwai wanda ake gobarar, ai ma wani waya, wane ana gobara, sai ce wallahi ba abin da zai samu shagona. Ya san abin da ya taka, ya yi inshora a fadar Allah, ya yi inshora, ina fita zakka. Kuma a zo a gaba abin da ya taba shagon, ko ta ci nan ta ƙetare shagon. Ai duk makaranta ce Allah yake gwada mana. Menene ya jawo kasuwancin mu ya lalace? Me ya jawo kasuwancin mu ya lalace? Me ya kawo ɗan China kantin kwari? Me ya kawo Iba kantin kwari? Me ya kawo Iba kasuwar birni? Me ya kawo Iba kasuwar ƙofar mai? Tasu ce a sabon gari suke, wanda suka tsaga suka ce a tafi sabon gari can, ai wajen baki ne. Mai kai ka ka bari har ya zo kusa da kai, har ya gane kasuwancinka, har kuma ya gane baka da kirki, shi kuma zai kirkin, ya ɗau kirkinka, kai ka ɗau rashin kirkinsa. Me kawo? Yaya aka yi ka tafi inda ake yin yadi irin wannan, quality nasa 50, quality nasa, ka je ka ce a yi maka irinsa amma 30? Wannan za a yi masa wanki 100 kafin ya lalace, wanki 100. Wannan yan an yi mata 30 ya mutu. Kai ka je da kanka ka ce a yi wa 'yan uwanka, 'yan uwanka za ka sayarwa. Ya gane, ya fahimce ka baka da mutunci, kuma yayyo ya baka, ka sako a leda mai kyau ka sayarwa mutane. Ko wani babban mutum in azumi ya kama ko sallah babba zai yi kyauta, ya ce ka kawo masa guda 1000, ka je ka cakuɗa da mai kyan da mara kyan, da mai tsadar da mai arhar, ka haɗa ka bashi. Me za ka gaya wa Allah da ya tsaye da ke ranar kiyama? Saboda haka su ma garuruwan da suke irin wannan yadin, da suka gane baka kishin ɗan uwanka, sai shi ma ya yi dabara, shi ma sai ya fara buga irin wannan. Ya fi ka sanin hanya, sai ya turo nasa a guje, sai ya zo ya kawo. Maimakon ana sai da shi ₦100, kai an maka ƙarami za ka sai da shi 50, shi sai ya tuwai sai da nasa 30, ya karya ka kafin naka ya zo. Kafin naka ya zo kasuwa, nasa ya cika kasuwa. Idan ka zo, nasa ya karya naka, sai kuma a koma.
Sai ga mutum ya koma sai karatun da la'ilu, Allahumma salli ala sayyidina wani sayyidina wani sayyidina, haka sayyidina ya koya ma. Sai kuma dabara ko za a yanka kaji a gasa ba ƙananan yara, a ba yaran su ci, kai kuma ka cuta a zalimi. Kuma wannan kuɗin za ka ɗiba ka je ka yafa mayafi da gyauto, kuma an ji ana ke ana ke labbaik Allahumma labbaik labbaik la inna, ba wani labbaik ce maka zai la labbaika. Kuɗin azzalinci da cuta da kake bayan Allah, ƴan uwanka masallata su kake zalunta. Labbaika me zaka ce da Allah? Ga sunan ka je ka kai kewaya nan da rana, kai shiga burtu ka kewaya ka gani. Wani ba kauye ya taho da ɗan kuɗinsa, wata ba ƙauniya ta taho da ɗan kuɗinta ta siya, ya juya a tamfar, ya ɗauke mai kyan ya sa mata mara kyau. Kuma wai wani yana gani sai na cewa ya maka mata, maka mata, maka ya maka. Eh, har ma zai ce kana da kiyashi, sai wani shi ɗaukar mara sani sai shi ya make ta, ya maka mata. Allah sarki, kana dariya, wallahi za ka yi kuka. Faliyar haku kalilan, wallahi wani ya baku kasiran. Ai duk ga sunan kuma da yawa kun sani, balil insani ala nafsihi basira. Ga sunan mutane suna yin abin da ransu ya ga dama, da irin wannan kuɗin za a tara, shi za a je umra, shi za a je aikin haji. Wani ma yana dawafin, halo halo, hey, an kawo motar ta zo, eh to kar a sayar fa, kar a sayar zai tashi, eh kar a sayar, a sa a sto, inna alhamdu wa ni'mata lak wal mulk la sharika, eh kada a sayar, kar an fara sai da ka rufe sto din. Mutum yana dawafi da waya a hannunsa yana jafa'i a gida. To kai wace gafara Allah kake nema? Ko mutum ya gashi a gindin Ka'aba, Allah na roƙe kafin mu koma, Allah ya sa kayan nan yayi tsada, Allah ya sa yayi tsada, Allah ya sa yayi tsada, Allah ya sa yayi tsada. Wai addu'a sa kenan tsakan ka roƙi Allah ya sa maka albarka cikin abin da ya baka man. Yassiru wa la tu'assiru, bashiru wa la tunfiru. Dan kasuwa mai adalci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi masa kyakkyawar addu'a. Ɗan kasuwa mai ɓoye kaya, annabi ya la'ance shi. In annabi ya la'ance ka, Allah ne ya la'ance ka. Mala'iku za su ce amin. Idan ka fito bulbul, ka yi wanka, ka yi yadda ranka ya ga dama, wallahi inna rabbika labil mirsadi, inna rabbika labil mirsadi. Ubangijin ka yana nan a madakata, ba wai laɓewa yi ba irin yadda wani ma'aikaci zai laɓe sai ka wuce dan ya kama ka. A'a, ina nan a tsaye ina jiran ka, ba ta nan zaka wuce ba, to zaka zo. To me sai da kaya yana rantsuwa da girman Allah, me sai da kaya ina rantsuwa da girman Allah, da saurayi mai girman kai. Wai da can nan unguwar duk gidajen nan na kakanka ne ko na babanka ne, ko na dukiya ta ƙare wani ya siya, ka zauna ba ka da ba ka saye ba ka saidawa. Wani ma magana wani ana neman mai dako ya ce kai ka sani kuwa da fa nan tun daga nan har can ba duk gidajenmu ne. A to gidajen ku ai sun kuma ce daga hannunka, tafi ka yi dako Allah ya baka, ajiye girman kan. To talaka mai saurayi mai girman kai, wa shehu zani, da tsoho mazinaci. Kaga ba a kawo masu fyaɗe ba, ƙarshen zamani ya zo da fyaɗe. Tsoho, tsoho ba dattijo ba, a tsoho mazinaci, tsoho mazinaci Allah yana fushi da shi. To me za ka ji ma kai yanzu? Kuma wasu ne za su a sa yarinya karama a babbar riga. Da kenan ma yake wanda yanzu abin ya rashin kunya ta fito fili. Kaga mutum an zo da shi kotu, wai ya ɓata yarinya yar shekara 3. Yan jarida suna kara masa makarfan. To da ce ya haka ya kai ce wai tsautsayi ne, tsautsayi ne, baka je ka kwanta da uwa kaman. To in na ce yarka ma yanzu ma an fara kwanciya da yayan jika ma wani ya fara kwanciya da jikarsa, wani ma kwanan yau jikarsa ciki.
Abokiyar wasa za ta haifi abokin wasa. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Shehu Zani wal imamun ja'iru, da ja'irin shugaba, ja'irin shugaba. Waɗannan Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah yana fushi da su. Talhatu ɗan Ubaidillah, Allah ya ƙara mara yadda, ya ce ya ji da kunnensa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa: ala ayyuhan nasu, ya ku mutane, kowa ya shiru ya nutsu. La yaqbalu Allahu imamin salati imamin ja'irin. Allah baya karɓar sallar ja'irin shugaba. Allah baya karɓar sallar ja'irin shugaba. Duk shugabancin da kake, kowane iri, kana da madafin iko, sarki ne kai, shugaban ƙasa ne kai, gwamna ne kai, mataimakinsa ne kai, dan majalisa ne kai, wakili ne kai, sanata ne kai, in dai ka yi jagoranci mutum 10 suna ƙarƙashin ka, ka zama ja'iri, in kai sallah Allah baya karɓa. Ibn Umar, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: al-sultanu, shi shugaba, zillullah alal ardi, inuwar Allah ce a bayan ƙasa. Duk mutumin da rana ta koro shi, ya yi gumi, ya ga inuwa, sai ya zo ya tsuna a gurin. Sai ga mota ma sai ga an buɗe kanta, an sa ta inuwa don ta yi zafi. To kai inuwar Allah ne da Allah ya baka, kai kaɗai ne. Idan mulki ne na rawani, ko mulki na anine a kafaɗa, ko mulki na zaɓe, wannan ya sa akwatinsa, wannan ma ya sa akwatinsa, wannan ma ya sa akwatinsa, wannan ya samu 200, wannan ya samu 300, wannan ya samu 1000, to fa ka zama inuwar Allah. Nan mutane za su taho don su huta. Abinda ka san zai yiwu ka gaya musu, wanda ba zai yiwu ba ka gaya musu. To kai shugaba inuwar Allah ne, ya wi kullu mazlumin min ibad, duk wanda aka zalunta wajen ka zai taho. To kai kuma in ka zama azzalumin, ya za yi? Fa in adala kana lahu al, in ka yi adalci kana da lada. Wa in jara, in ka yi zalunci, ka cuci bayan Allah, nauyin talakawan nan yana kanka ranar alkiyama. Annabi ya ce idan shugabanni suna yi adalci, sama tana fari. Zaluncin shugabanni yana hana ruwan sama sauka. Zaluncin shugabanni yana hana ruwan sama ya sauka. Wa iza muni'atiz zakat, idan an hana zakka kuma, halakatul mawashi, dabbobi da abubuwa suna halaka. Ana jina? In an hana zakka. Wai za zaharar zina, idan zina ta bayyana, zaharar faƙaru, sai talauci ya yadu. Ana zina, talauci na ƙaruwa. Ah, gashi ka samu 100,000 a kasuwa amma baka ƙoshi ba. Ka samu miliyan 1 kana tsaki, baka ƙoshi ba. Ka samu miliyan 2 kana tsaki. A'a, Allah zai haɗa ka da talauci na zuci. Ga kuɗin amma ba su da amfani, ga abincin amma ka ci kuma kana jin yunwa. To in zina ta yaɗu, zahar alfaƙaru, sai a yi shirin talauci. Kowa ka taba sai ce wash, kowa ka taba sai ce wayyo, duk wanda ka taba sai ce wayyo. Wani ma mai halin gara kai da baka da shi da shi. Wai za ukhfiyatul zimma, idan aka kuma ko kuma kalma irin wannan, an ga zina ta yaɗu, dama zinar an ce sai ta zama ana ado da ita, sai ta zama zina ana ado da ita. Idan an shiga warware alkawari kuma, mutum ya yi alkawari ya saba, ya karya alkawari, to Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kusanto da makiya addini su hau kanku.
Ka yi addu'a, Allah ba zai ansa ba, sai kafiri ya hauka. Kai ta addu'a, da kaga mutum ya je wajen malami na alga ta malam, wallahi wani kafiri ne aka kawo mana a ma'aikatan mu, wallahi duk ya dame mu. A'a, ko kuka damu kanku. In wanda ya san ni ya saba min, sai in haɗa shi da wanda bai san ni ba ya mar azaba. Allah yana da kannuka, Allah yana da kannuka masu cizo, suna cizon wanda ya saba masa. Da ka daga ne kai addu'a, Allah zai amsa. Mafi yawa yanzu ina yaushe rabon da ka ji wani ya ce maka yayi mafarkin manzon Allah? Yaushe? Yaushe za a yi ta waƙoƙin, a yi ta karatun, a yi ta da la'ilu, a yi ta salatin, mutum ya kwanta sai ta ganin sa a ƙofar banki. Ya kwanta dama da niyyar bai da ko anini, maimakon ya mafarkin annabi sai ya gashi a ƙofar banki. Babu, saboda wannan niyyar. Addu'a yanzu idan za a yi, jama'a mu yi wa wani addu'a, wallahi sai Allah ya kalli zuciyarmu. Dan shi muke yi, dan Allah kuma me muke nufi da wannan addu'ar? So muke wannan mutumin ya ji anaimar, ko kuma so muke idan yana gurin a zaune ya ji cewa ba ne yau malam ba ta mai na timin addu'a kayi wannan. To innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, kaifa antum, yaya za ku yi, iza waqa fikum hamsa, idan abubuwa guda biyar suka same ku, yaya za ku yi? Abu guda biyar annabi ya ce ina nema muku tsari, ina nema muku tsari ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, waɗannan abubuwa kada same ku. Da me da menene? Haɗu kun sani, sai dai mu ce mun ƙi. Ma zahara alfahishatu fi qaumin qaddu yu'mal biha fihim alaniyatan illa zahara fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun fi aslafihim. Fasikanci, fajirci, fasikanci, zina, luwaɗi, maɗigo, shan giya, ƙeta, ƙarya, kashe-kashe, cin dukiyar cin amana, karya alƙawari, ƙarya, zamba, cutar bayan Allah. Wannan annabi ya ce bai bayyana cikinku ba sai Allah ya haɗa ku da mace-mace, wal auja, da ciwon da likita ma bai san shi ba. Likita bai da maganin ciwon don bai san ciwon ba. A kai ka asibiti a gwada, a gwada, likita ya ce to ni ba ga komai ba. Sai ya ce to shi ma akwai likita gaba, a kai asibitin wani, akwai kayan na'ura, nan ma a kai shi, a kai shi, a gwada, ba a ga komai ba. Sai dai wani likita ya dabara, ya ce to tun da baya bacci bari mu bashi maganin bacci, ko ya bar allura bacci, a sa masa ruwa ya zama shi ne abincinsa. Likitan dabara kawai ya shi ma bai san wannan ciwon ba. Me ya kawo wannan? Fajirci ya bayyana, ba a kunyar Allah. Na ɗaya kenan cikin guda biyar. Wa ma mana alƙawmin zakata illa mun ilqadara. Mutane ba su hana zakka ba sai Allah ya hana su ruwan sama. Walau lal baha'im lam yumtaru, ba dan dabbobi ba ma, shanu, awaki, raguna, tumakai, Allah ba zai ruwan ba. In dai an hana zakka, Allah sai ya riƙe ruwan sama. Ba dan dabbobi ba da ba zai yi ba. Su ne ba su da kowa sai Allah. Allah zai riƙe ruwan sama. Wa ma ba hasal qawm mikyala wal mizana illa ukhizu bisinina wa shiddatil mauna wa jawr sultan. Mutane ba su tawaye mudu ba, mutane ba su tawaye mudu ba, kwanan awo, to rage buhu, Rage mai a cikin garuwa, rage galan da masu matsa fetur, buhu mai cin 40, ka je ka sa an rage shi daga ƙasa ya koma 39, ka sayar da shi a matsayin mai kwano 40, ko kuma ka zazzage buhu kwano 40, ka ɗebe kwano biyu ko kwano ɗaya, ka ɗebo ƙaiƙayi kwano ɗaya, ka zuba ka cakuɗa, an auna ya tashi kwano 40. Wanda ya siya ya je gida, an auna rabin kwano za a yi abinci ko kwano ɗaya, an samu ƙaiƙayi kaɗan, an zubar da ƙaiƙayin. Ya za ka yi da Allah? Me za ka ce da Allah ranar kiyama? Yau mutubular sara'ir kama lahu min quwwatin wala nasir. In dai ana aikata wannan fajircin, manomi ba mai sai da kaya a kasuwa ya je ya rage kwanan ko kwanan awon a dake shi daga ƙasa, ko in za a auna ya sa ɗan yatsansa a ciki haka, ko idan ya ɗago ya ɗan girgije, ko kuma a sami shinkafa 'yar gida a yi odar buhunhuna na ƙasar waje a ɗura ta, ko kuma an kawo ta ta ƙasar wajen ce kilogiram 50, a samu wani abu mai tsini a soka, a rago kofi ɗaya ko biyu a cikinta. Yadda ka koya ma yaranka in ka tafi gida da daddare a sito, shi ma haka zai yi, shi ma ya soka ya rage kwano ɗaya ko rabin kwano ko 1/3, shi ma ya tada buhu ɗaya. Kai ka koya masa addalu ala sharri ka fa'ilihi, mai nuna sharri kamar mai yi ne. To ya za a yi wannan fa da shi wasu ke wai arziki, a cuci bayin Allah, a zalunce su. Wani ma ya ɗauki buhunan ƙasa, mun ga ƙasa, ƙasa, ƙasa mai kama da marmara irin jan nan, wallahi a cikin wani buhun. Kuma wanda ya yi na kallo, kuma ka ji shi ya je yana ƙarƙa mata salat. Allahu akbar, kana ma wani sallah. Saboda in alƙiyama abin da yasa ake banza Allah yake gaya mana wannan, kar ka je ka lalata ibadarka. Annabi na cewa kun san matsiyacin lahira, kun san mafulisi kai? Ya Rasulullahi, mafulisi wanda bai da kowa ne. Annabi ya ce mafulisi daga al'ummata wanda zai zo alƙiyama da sallah da sadaka da azumi da zakka da haji, amma ya cuci wannan sai a biya shi da sallah, ya cuci wannan sai a biya shi da sallah, ya zalunci wannan sai a biya shi da sallah, ya yi kaza da wannan, ana ɗiba ladan ya ƙare. Sai wani ya zo ya ce Allah ne ma ya cuce ni. Allah ce bai da komai, ku kawo nauyin laifinka a ɗora mar. Allah ce tafi ila ummikal hawiya, ai jahannama la zulmal yauma. Kana ganin kamar wasa, ka yi haƙuri. Wanda ya san ya yi lokaci bai ƙure ba. Daga nan yanzu kafin a tashi daga nan sai ka daidaita da Allah. Duk wani abin da nake gaya ma, kafin a tashi daga nan in kana sha'awa sai ka daidaita da Allah a zuciyarka. Allah, na zalunci wani a bakin kasuwa amma ban san shi ba. Allah, na zalunci wani a guri kaza amma ban san shi ba. Wani ya zo ya sayi kayana, na zalunce shi, amma Ubangiji ban san mutumin ba. Allah, ina neman gafararka. Allah ya ga da kyakkyawan niyya kake yi. To ka san zaluncin? Eh, nawa ne? ₦1,000 ne. Sai ka ɗauki ₦1,000 nan, sai ka je ko gidan marayu ko gidan miskinai ko wajen waɗansu mabukata, ka sai ko abinci suke buƙata ko tufa ko wani abu sayi.
Sai ka miƙa: Allah, na tuba gare ka, yadda ka rufa min asiri ba wanda ya kama ni, kana da ikon ka toni asiri na, ka rufa min, Allah ka rufa min asiri kuma a lahira. Ka miƙa shi, ka daidaita da Allah. A'a, yana da rai, ya za a yi? In ka je ka ce kai ne ka cuce shi bara, wataƙila dangantaka ba za ta yi kyau ba. Ko kila mai gidanka ne ya barka a store ko a shago ko a kaza ko a kaza, to zai aure da yarsa ko zai wa ɗansa aure. A wani, Allah ya kama lokacin, ina farin ciki wallahi. To Allah, ai haƙuri, dan abin nan kan sai dai ai haƙuri, dama 20,000 ne. Sai ka ɗauko, dama na ajiye wannan saboda wannan biki da za a yi, mu ma Alhaji ana ce mana irin wannan. A to madalla, madalla ma, sai ka miƙa mar. Shi yana madalla, kai kana Allah ya taimake ni. Yana madalla madalla, kai kuma kana ganin Allah ya taimake ka, ka sauke nauyi, ka bashi abinsa. A'a, baka san mutumin ba, yi masa kula'uzai ko qul huwallahu ahad, ayatul kursiyu. Bawan Allah na tabbata musulmi ne, Allah ka kai masa ladan kabarinsa. To kafin a can lahira ku yi walle walle. In aka yi dace daga nan kai bukin ka zuba mar a cikin akawun ɗin bankinsa, yana lahira Allah ya toshe masa wani abu, to ka yi sa'a. Amma ka ce wai a rabu da su, a rabu, a'a. Ai idan Alƙur'ani yana cewa, Alƙur'ani na cewa kaza, Allah ne yake maka magana, ba su Tijjani ba ne. Hadisi yana karanta ma, ba Tijjani ba ne, manzala ne ke maka magana. Yanzu idan kantoma ko idan ciyaman ɗin Fage ya zo nan, ya zo ya ce za a karanta muku jawabin shugaban ƙaramar hukuma, sai to a karanta. In ya ta ce Allah jama'a ya shiru, to shugaban ƙaramar hukuma ne bai ke magana, ko da wakili ne, ko ba haka ba ne? Haka in gwamna yana magana ya turo wakili, sai a ce gwamna ya ce ta hannun mai ba shi shawara akan kaza. A'a, sarki ya ce ta hannun dagaci ko mai unguwa ko hakimi. To in ana maganar hadisi, annabi ne yake magana da kai. In ana maganar ayar Qur'ani, Allah ne yake magana da kai. Kar ka ɗauka malamin ne yake maka magana, a'a, shi ma ɗan aike ne. A ka buɗe radiyo tana magana, radiyon ce take magana ko wakilin gidan rediyon ne yake magana? Radiyo ce take yi, wancan da aka ajiye. Kuma in labari yake karantawa, labarin nan ba shi ya kago shi ba. Akwai masu duba jaridun duniya a kowane gidan radiyo da jaridu na gida. Akwai masu zuwa kotu, akwai mai zuwa kasuwa. To in ya je zai ɗebo ya ce an yi kaza a kasuwa, an yi kaza a kotu, an yi kaza a asibiti, an yi kaza a fadar sarki, an yi kaza a gidan gwamnati, an yi kaza a wuri kaza. To edita shi ne zai tsaya ya tace, rere rere. Idan akwai abin da zai zama in an faɗa fitina, sai ce kar ku sa wannan. Shi ne edita. In shaidani ne kuma sai ce ku sa a mutu. Ana jin labarin sai ka ji rigima, sai hargitsi. To irin abin da muke yanzu a waya, mai hattara. Idan ana rigima yanzu a nan, kar ka buga waya Enugu ka ce ana fa rigima a Kano. Babu, a'a, to ka yaɗa sharri, to zai dawo kanka. Gara ka yaɗa alkhairi. Allah ya mana albarka. To mutane ba su rage kwanan awo ba da mizani sikeli, illa ukhizu bisi wa shiddatil mauna, da zaluncin masu mulki, duk abin da ka tara su ƙwace. Wala hakama umara'uhum bi ghairi ma anzalallahu. Masu mulkin wannan ƙasa ba su ajiye Alƙur'ani gefe ba, suka riƙe abin da aka tsara musu, inda wani wanda ma bai iya fitsari ba ya tsara, sai Allah ya haɗa su da maƙiyi, maƙiya su hau kanmu mu rasa yadda za mu yi da su. Ka daga hannu kai addu'a, Allah ya ce an ki, ba zan karɓa ba. Mutane ba su bar littafin Allah da sunnar Annabi Muhammadu ba, illa ja'alallahu ba'asahum bainahum. In dai mutane suka bar Alƙur'ani da Da sunnar Manzon Allah, to Allah sai ya haɗa su da rigima a junansu. A juna za mu dinga faɗa, sai wanda Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye mu, kiyaye mana imani, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ka kiyaye mana mutuncin mu, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ya gafarta mana waɗanda yake Allah yake wa gafara cikin irin dararen nan, Allah ya sa muna cikin su. Allah ya gafarta wa iyayenmu, zuri'ar mu Allah ka yi mata albarka, Allah ka sanya 'ya'yanmu kan hanya madaidaiciya, mu ma Allah ka gyara zukatanmu saboda albarka annabi Muhammadu. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, ƙasar mu Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, shugabanninmu Allah ya ƙara musu lafiya da adalci, Allah ya haɗa su da mutane na gari wanda za su ba su shawara su taimaka musu, Allah ya korar musu da shaidanin da za su haɗa su rigima da talakawansu saboda albarka annabi Muhammad. Allah ka daidaita al'amuransu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Shugabanninmu marasa kirki Allah ka dawo da hankalinsu kyakkyawar hanya, wanda suke da kirki Allah ya karɓa. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على سيد الأبرار ونور الأنوار وسر الأسرار سيد الفاتح الخاتم وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. بسم الله الرحمن الرحيم. Akwai wani shaidani ana ce mara Asi dan Wa'ilu, yana ɗaya daga cikin manyan masu ƙin annabi Muhammadu. Duk abin da za a yi na cin mutuncin musulunci sai ya sa hannu za a yi. Allah ce Muhammadu, afaraita allazi kafara bi ayatina, baka ga wannan ba da ya kafirta da ayoyinmu? Wa qala, yana gaya wa abokinsa Habbabu dan Art, ina cewa ai mu la'utiyan na malam, an ba mu dukiya ana mu walada, muna da yaya, ina mu da wani shiga wutar jahannama. Ai yadda muke da kuɗi a nan duniya, a lahira ma mu masu kuɗi ne. Kaji shaki. Allah ya ce attala al-ghaiba, an sanar da shi gaibu ne cewa a lahira za a yi mara abin da yake da shi a duniya. An gaya masa a mittakhadha inda rahmani ahadan, ko ya riƙe alƙawari daga Allah cewa abin da yake faɗa za a bashi. Shakiyan Makka ne suke wa talakawan da suka ba da gaskiya da annabi izgili da alƙur'ani. Wayan yadda suke a nan duniya da kuɗi da mutane, a lahira ma haka suke. Na'am.
كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا.
Madda. Kalla ai la yuta zalika, Allah ya ce ba zan baka ba. A nan duniya dai an baka, amma lahira ba ta irin ku bace. Sana katiba ma ya kul, Allah ya ce mun ma hori malaiku sun rubuta abin da ya faɗa. Wannan mudda lahu min al'azabi madda, za mu shimfiɗa mar azaba tun daga nan duniya. In ya shiga kabari ma azaba, in alkiyama ta tsaya ma azaba. Wa yati na farda, ya zo mana ranar kiyama la mala lahu wala walada, ba dukiyar ba yayan, haka zai tashi tashin wulakanci. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
ونرثه ما يقول ويأتينا فردا.
Farda. Wani ritsuhu ma ya ƙulu, za mu gaje shi duk abin da yake faɗa ɗin, da 'ya'yan da dukiyar. Ko mu ma nan da muka yadda da Allah da manzon Allah, ya za a yi? In mun riga mun mutu shikenan ai, ba gado ba, ɗanka ya gado shi ma zai mutu, jikanka shi ma zai mutu, waye shi ma a tafi dai. Sai wata ran kawai Allah ya ce Jibrilu miƙa mai mala'ika mutuwa a karɓo ran duk wanda yake duniya.
Duk ma wanda ya kuke bayan ko ma in dai mai rai ne na numfashi, ko kuda ne ko ƙwaro, a karɓo ransa. Da shi kenan. Allah ce ta maka ɗauko duniyar ya dake ta. Kar ka yi mamaki a yadda mai cura fura take dukan fura ko gumba ko wani abu, ko mai kwaba gari ta ja ta ja, ko mai kwaba alewa ya ja ɗin nan, ya ja ya ja ta, ya hada ta, ya ja ya hada ta, ya dake ta. Ayya, Allah yana da wanda zai daki duniya ta dunkule kuma ya ajiye ta inda yake so. Yanzu haka wani ya naɗa tabar masa ya jingine ta a zaure ko wani guri. To kai ma ka naɗa tabar maka, ni da waɗannan duk ba mu sani ba, Allah yana da inda zai jingine wannan ƙasar ta duniya a inda yake so. Ko ya ce na farada, ka zo gaban Allah baka da komai. Min ha khalaqnakum, da ƙasa na yi ku, wa fiha nu'idukum, cikin ta zan mai da ku, wa min ha nukhrijukum taratan ukhra, ƙasar zan mai da zan tashe ku nan gaba. Na'am.
واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا.
Izza. Wattakhazu kuffar Makkah, kafiran Makka sun riƙi min dunillahi wani Allah ba Allah ba Allah ba, ayil awsana, gumaka, li yakuna lahum izza, wai dan su zame masa masu ceton su in alƙiyama ta tsaya. Ina gunki ba zai ceto ba. Na'am.
كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا.
Zidda. Kalla, ai la mani amin azabihim, ai ba mai hana Allah ya musu azaba. Wai gumaka da suka riƙe, wai gumakan ne za su zama tsani su sa Allah ba zai musu azaba ba. Allah ya ce a saya kafuruna, su ma gumakan bi ibadatin za su ce a'a, ni ba ni kake Ubangiji, wallahi ni ba ni ke bauta ba, ni ma sassaƙo ne yayi a jikin bishiya, ya zo ya gyara ya tsuguna a gabana ya ce in biya masa buƙata, ko Allah ka san bana yi, ƙarya yake min. Wa yakununa alaihim didda, zama awanan wa ada'an. Na'am.
ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم
Azza. Alam tara, baka gani ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gani, anna arsalna shayatin, Allah ya ce mu muka sallar da shaydanu alal kafirina, wajen kafirai, suna ta'uzuhum aza, tana jin su zuwa ga saban Allah. Kowane shaki ka gani to yana da shaidanin da yake jansa zuwa ga sabawa Allah. Annabi ya taba cewa kowa a cikin ku yana da nasa shaidanin wanda yake jinsa zuwa sabawa Allah, ko kuma Allah ya kare shi. Sai da ashar ya Rasulullahi, kai ma kana da naka? Yace hanni, amma ni nawa ya musulunta, baya horo na sai da alkhairi. Duk wanda ka gani in mutum yana sabo, yana sabo, yana sabo, yi ƙoƙari mara addu'a Allah ya yi mara, kai kuma Allah ya sauke maka, ba mamaki gobe ka fada. Na'am.
فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا.
Adda. Fala ta'jal alaihim, Allah ya ce kar ka nemi musu azaba, ƙyale su Muhammadu. Inna ma na'uddu lahum adda, ina yi musu dan jinkiri ne, al-ayyam wal layaliya ko aul anfas, wato kwanuka da darare ko kuma numfashi. Numfashinka yanzu yanzu a gurin Allah yana nan ana kirgawa, saura miliyan 1, kana ganin ta yi yawa ko? Saura miliyan 1 ba ɗaya, saura 900,000 da kaza da kaza, tana wallahi ya je zero ma baka sani ba, matakka ma bata sani ba, kai ma baka sani ba. Ina zuwa zero sai a ce ya faɗi, kafin a je asibiti ya mutu, ka je zero. Inna ma na uddi lahum adda. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na'am.
يوم نحشر المتقين إلى الرحمن
Wafada. Yawma nahshurul muttaqina, Allah ce ga ya musu Muhammadu, ranar da za mu tada masu jin tsoron Allah da imani, ilar rahamani wafda, suna kan abin tafiya, walaika ala hudan min rabbihim.
Ko laika mai humul muflihuna ko za ta da su in kiyama ta tsaya, ina sai tafiya gidan aljanna. Allah ya sa mu a cikin su. Allah ya gafarta mana, ya yafe mana, Allah ya raba mu da duniya lafiya, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau, Allah ka inganta zuri'ar mu. Istighfari 10. Za mu shiga goman ƙarshe. Mun zo goban Allah ya kai ma ji labarin matsayin goman ƙarshen. Allah ka arzuta mu da lailatul qadari. Allah, waɗanda suka yi taimaka wa makarantar nan, hatta waɗanda suke yawo suna gyaggyara mutane, suke haɗa mana lasifika da bancina da 'yan agaji na ga sunan, Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda duk suke taimakawa makarantar nan, Allah ya musu rasuwa, Allah ka yafe musu, Allah ya sada su da rahama. Waɗanda suke taimakawa makarantar nan suna da rai, Allah ka yi musu kyakkyawan sakamako na alkhairi.
Amin.
Allah ya biya musu buƙata, Allah ya sa mu gama lafiya gaba ɗayan mu. Wanda suke zuwa wajen karatun nan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu cikin rahama. Allah ya sa mu cikin waɗanda yake wa gafara a wannan dare. Allah ka sanya mu cikin waɗanda za su samu arzikin lailatul qadari.
Amin.
Allah ji kan mahaifina da mahaifiyata, kai ma Allah ji kan mahaifinka da mahaifiyarka. Allah ya kai rahama kabarin kakannina. Akwai ‘ya'yana da suka rasu, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya kai rahama cikin kabarinsu saboda alfarmar Annabi Muhammad. Wanda suke da rai kuma Allah ya musu albarka, Allah ya musu albarka, Allah ya musu albarka. Kai ma naka zuri'ar Allah ya musu albarka, mu ma Allah ke mana albarka saboda alfarma Annabi Muhammad. A daina tsinewa ‘ya'ya, a daina wa ‘ya'ya mummunar addu'a. Annabi na cewa kada ku yi addu'a ga 'ya'yanku ko dukiya ko kawunanku. Akwai lokacin da ɗanka zai ɓata mare, ka ce kai ni wannan ma da haihuwarsa, kai Allah Allah wadarinsa. A'a, idan 'yan amin suka amsa ya lalace. Kai wannan yarinya, kai wannan kaza, Allah ya mata kaza, kai wannan dukiya ta wani kaɗai ne, kai da ma ban da dukiyar. Sai Allah ya ce to tun da ka gaji bari in ba wani. Sai Allah ya ƙwace. Ba ka ce an dame ka ba? To Allah ko ya ajiye ka ne wakili, ya turo ma wanda ka sani da wanda baka sani ba. To sai ka ce an dame ka, sai Allah ya ce tun da an dame ka bari a samu wani a bashi, sai a ba wani, kai kuma sai ka koma zaman ƙofa gida kullum, shikenan an gama. To haka dukiyarka, haka komai naka. Mu dinga yi wa 'ya'yanmu kyawawan addu'o'i, mu dinga yi wa shugabanni kyawawan addu'o'i. Idan sun yi kirki mu ne, in sun lalace mu ne. Allah ya mana albarka. Istighfari 10. La ilaha illallah 10. Allah ka gyara zukatanmu.
لا إله إلا الله.
Salati ga Annabi, Allah ya kara masa daraja da wasila.
آمين. اللهم صل على سيدنا، اللهم صل على سيدنا.
Idan mutum yana so ya ga karatutukan da muke yi a nan, idan kana da waya mai YouTube, in ka buɗe YouTube din sai ka sa Tijjani Bala Kala Rawi, ko yanzu ma an ka buɗe duk za ka karatutukan da muke a nan wajen, Tijjani Bala Kala Rawi, har ma na Kala Rawun original za ga ya fito, za a gan shi a ciki. A YouTube da ka buɗe Tijjani Bala Kala Rawi za ga duk karatutukan. Ilafi da falaki da nasi, Allah ya kiyaye mu da kiwonsa.
آمين.
Wala yabudu rabb hadha albayt.
Wanda ya rasu Malam Ali mai ɗan hannu na kusa da Ali gidan Alaketi.
Malam Ali ina ke a nan gurin?
Mai ɗan hannu.
Na kusa da gidan Garba Keti? A nan ko a can? A nan fage? To Malam Ali, Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara, Allah ya sada shi da rahama. Na bayan birni da Sale Kwariya da Baban Laure, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya kera ma cikin kabarinsu saboda alfarma Annabi Muhammad. Alhaji Ammani Inuwa da su Yahaya kan su Mutar Kansula, sai Allah ya gafarta musu. Allah su Bala Eji ga sunan da yawa, Allah ya yafe musu, Allah ya kera ma cikin kabarinsu saboda alfarma Annabi. Salatul Fatihi.
Masoya makarantar nan, bi musu Fatiha, Allah ya sada mu cikin rahama. Maƙiyan, Allah ya shirye su. Eh, ai ba a cewa kaza, sai ce Allah ya shirye su. Eh, maƙiyan Allah ya shirye su, Allah ya shirye mu gaba ɗaya. In ba za su shiri ba, Allah ka san yadda kake da wanda bai shiri ba, Allah ke mana maganin su. Fatiha.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Makaranta tana roƙon Fatiha, muna da tamu buƙatar, Allah ya biya mana, Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya faranta mana, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya faranta mana, Allah ya sa mu gama lafiya. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim. Akwai wanda suka aiko a yi musu addu'a, marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Akwai masu buƙata, Allah ya biya musu buƙata. Akwai masu neman tsari, Allah ka tsare su, Allah ka kiyaye su, Allah ka yafe musu, Allah ka yafe mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.